Azizan Baba, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz da baya ji kuma baya gani marin ne kawai yake masa kai komo a ransa, a kan Aziza aka mare shi. Alwashin azaba da bala'i kala-kala wanda zai gana mata a sanadin marin da Dadi ya yi masa, wanda rabon da a taɓa shi tun yana yaro ƙarami. Baba ya kamo Aziza wacce take ta sauke ajiyar zuciya ya ce, "Tabawa, ba zan ga laifinki ba saboda ba ki san darajar haihuwa ba, ba ki san zafinta ba, shi ya sa kike cutar yarinyar nan. Amma idan da kara ai jikar Gaje jikarki ce." Musa a baki Fir'auna a zuci. Abin ne ya ƙona wa Baba Tabawa rai, ɗakinta ta nufa tana fashewa da kuka. Siyama da Manir da mamaki ya kusan kashe su, tun da suka ga an mari babban yaya. Baba ya ja uban tsaki yana cewa, "Yi shiru Azizan Baba, duk wanda ya kwana lafiya shi ya so. Babu hegen da ya isa ya taɓa ki na bar shi ko waye kuwa." Inna Gaje ta ce, "Ga kayan karin kumallo can an gama ɗansu." Sunan da take kiransa da shi kenan. Dadi ya wuce kan tabarmar ya zauna, su Siyama ma suka zauna. Aziz kuwa ko motsi bai yi ba, yana nan tsaye idanuwansa sun yi jajir, ganin marin da aka yi masa a gaban ƙannensa. Inna Gaje ta ce, "Auta, ka zo ka yi karin kumallo." Aziz da ƙyar ya furta kalmar "Azumi nake", duk da ba shi yake yi ba. Control ɗin fushinsa yake so ya koya a kan dangin mahaifinsa. Dadi ne ya fara cewa, "Azizan Baba, zo nan ni zan ba ki da kaina my daughter." Daɗi Baba ya ji. Aziza ta koma kusa da Dadi. Su Firiti sai kallonsu suke yi, gani suke ya fi son ta a kansu. Hararta Siyama take yi a fakaice. Inna Gaje ta ce, "Aliya ta zo, shekaran jiyan nan ta bar saƙo a faɗa maka idan ka zo." Dadi da ya san da shi take. Don idan za ta yi mishi magana ba ta faɗar ɗansu ɗin ma, kawai farawa take. Dadi ya ce, "To Inna, me ta ce?" Su Siyama suka baza kunnuwa don kwasar rahoto. Inna ta ce, "Jari take so ka kuma ba ta don wancan duk ya ƙare sun cinye." Dadi ya ce, "Ok, ba matsala, ai zan je har Mai Kwangalan ɗin yau insha Allah." Inna ta ji daɗi sosai ta ce, "To Allah ya ƙara arziki." Munir ya ce, "Dadi, ni ma za ni." Baba ya ce, "Ai dukanku za ku kai ziyara dangin Maniru." Baba Tabawa kuwa tana ɗaki ko fitowa ta ƙi. Azizan Baba da ta ƙoshi ta tashi ta nufi ɗakin Baba Tabawa. Tsayawa ta yi gaban Aziz ta kalle shi ta girgiza kai gami da ɗana baki. Sannan ta wuce. Kallonta kawai yake ganin babu alamar tsoronsa a idanuwanta. Tana shiga ɗakin ta nufi jikin Baba Tabawa ta fara share mata hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri babata, ki daina zagi, babu kyau." Baba Tabawa da iya gaskiyarta take ƙaunar Aziza. Ta rungume ta ta kuma fashewa da kuka ta ce, "Aziza, ban taɓa haihuwa ba, amma hakan ba shi ne zai sa a ce ban san darajar 'ya'ya ba. Ba laifi na yi wa Ubangiji ba da bai ba ni haihuwa ba, wannan ƙaddarata ce. Ina fatan Allah ya sa sanadin samun rahamata ne a lahira." Azizan Baba ta ce, "Allah sarki babata, ai malaminmu ya ce duk wanda Allah bai ba ta haihuwa ba to a ranar lahira Allah yana jin kunyarsu kuma zai shigar da su aljanna saboda haƙurin da suka yi." Murmushi Baba Tabawa ta yi ta ce, "Tashi in yi miki kwalliya, yau kayan sallah za a sa ko?" Aziza ta sa dariya tana murna. Nan da nan ta shirya ta tsaf Aziza ta fito. Su Dadi har sun shirya za su je gidan Gwaggo Zainab da Gwaggo Maimuna. Daga nan sai su wuce Kwangalangan gidan Gwaggo Aliya. "Aziza, zo mu tafi mana," Dadi ya faɗa ganin ta fito. Aziza ta girgiza kai ta ce, "Ba zan je ba, su Habibu su dinga dukana, suna cewa ni na hana su zuwa gidan nan, wai Baba sai ya yi ta yi musu masifa. Ni kam ba zan je ba." Aziz ya ce, "Ai ke annoba ce, kowa gudunki yake." Ya yi sauri ya fice kafin Baba ya furta komai. Ai kuwa ya hau laƙad ja'akum aniyar kowa ta bi shi. Aminu, dole sai an nema wa yarinyar nan maganin baki da sammu da makaru. Maƙiya ko ta ina sun zagaye ta, ba a gidan ba, ba a wajen ba, ba a nan ƙauyen ba, ba a marayar ba. Dadi ya ce, "Haka ne Baba, bari mu dawo sai mu je wajen Malam Yusuf ɗin." Baba ya washe baki yana faɗin, "To a dawo lafiya, Allah ya tsare." Suka fita, direba har ya fito. Aziz yana mota zuciyarsa kamar ta fashe. Gani yake duk abin da ya yi wa Aziza bai isa ya goge marin da mahaifinsa ya yi masa a kanta ba. "'Yar ƙauye ƙazama ƙwaila," ya ja tsaki, bayan sunayen da ya kira ta da su. Dadi suka shiga motar, direba ya ja don ya san gidajen 'yan uwan Dadi. Inna Gaje ta shiga yarwa da Baba Tabawa habaici a tsakar gida. Masha Allah, Allah ya tsare hanya. Ke Aziza, ina kuma za ki je bayan yanzun nan Aminu ya ce ki zo Je ku gaida iyayenki kika ƙi. Aziza ta ci gaba da ɗaura mataccen silifas ɗinta tana faɗin, bikin 'yata zan yi yau shi ne zan je in gayyato su A'i da yamma su zo. Baba ya ce, to kar ki sa wannan takalmin, ba ki gani ya mutu ga sabo can, haba Aziza, so kike a zage ni a ce ba na kulawa da ke. Aziza ta ce, ni wannan nake so, ba na son sabon. Inna Gaje ta ƙwace takalmin ta hau faɗa. To ai kuwa ba za ki sa wannan mataccen takalmin ba, ku ji 'ya da neman talaucin masifa. Azizar Baba ta kwaɓe fuska. Baba ya ce, miye haka ne Gaje, ba ta takalminta. Wai me ya sa ba ku san illar zubar hawayen maraya ba? Inna Gaje ta ce, wallahi sai dai ta yi kukan jini. Ga yadda aka yi mata kwalliya saboda Allah kuma a bar ta ta sa wannan takalmi. Bari ka gani. Ta shige ɗaki da shi ta ɓoye. Aziza ta fara hawaye. Baba ya hau sababi da bala'i, sai an kawo takalmin. Baba Tabawa ce ta ɗauko wasu har guda uku masu kyau ta ce, sanya wani a nan, ungo 10 nan. Idan kin fita ki sai alewa ma. Aziza ta kalli kuɗin sannan ta ce, ni 20 nake so. Baba ya hau lalubar aljihu ya ɗauko 20 ya ce, ga shi, duk ki haɗa ma Azizan Baba 'yar gatan mazoji rainon Tabawa da Gaje. Maza sanya ki tafi. Dariya ta sa tana sa wani filet baƙi na danƙo mai kyau. Ta karɓi 30 ɗinta ta yi waje a guje. Baba Tabawa ta ce, kai yaro yaro ne. Allah ya raya mana zuri'a. Baba ya ce, amin ya Allah. A ɗumama min ruwa ina son zan je fadar mai gari anjima. Baba Tabawa ta ce, ai akwai ruwa a kan wuta. Inna Gaje ta fito, kamar ya akwai ruwa a kan wuta, ku ji mata. Ke kika ɗora ko kuwa girki na ne da dole ni zan ba shi ruwan wankan? Baba Tabawa ta ce, haba yaya, don kin ba shi ruwan ai ba laifi ba ne. Baba ya ce, ku dai Allah wadaran wannan hali. Tun da ƙuruciya kuke wannan kishin har tsufa, Allah ya kyauta. Inna Gaje ta ce, eh da tsufan ma me aka fasa? Tunda tana iya satar hanya ta shiga turaka, wallahi babu wanda zan ba wa ruwana. Amfani zan yi da shi. Ta koma ɗakinta. Tun yarinta Aisha Inna Gaje take da masifar kishi. Duk da Maryam Tabawa farkon zuwanta ita ma haka take, sai daga baya ta ajiye nata ganin ta jima ba ta haihu ba. Sai take bin Inna Gaje sau da ƙafa, amma wani lokacin dole sai an yi rigima. Baba Tabawa ta ce, ai shi kenan. Ta ɗauko tukunya ta ɗora a murhu don ba ta son ta sauke a rishin Inna ta hau faɗa. Yau tun da Tabawa ta karɓi girki sai Allah. Tana ɗorawa ta hau gyaran gidan. Baba da tsokana ya kira Tabawa. Tabawa amarya ba kya laifi, zo ki gani. Baba Tabawa ta yi murmushi duk sai ɓacin rai ya tafi ta ce, to malam. Ta ajiye tsintsiyarta ta nufi ɗakin Baba. Babu abin da zai nuna mata kawai don ta huce ne. Yana tausayinta musamman idan ya ga 'ya'yan Inna Gaje sun zo, ta yi ta yin haba-haba da su. Su ma sun ɗauke ta tamkar uwa. Sai dai uwa uwa ce dole wani abun wane ita. Inna Gaje ta ɗaga labulen ɗakinta ta ce, wallahi aka zalunce ni ba zan yafe ba. Daman ai da biyu ka ƙara auren sai da muka shekara 20 ka jajibo man kishiya. Ai dai ko yanzu ita ma tsufan ya taho, aikin banza kawai. Abin ne ya ba wa Tabawa dariya don ita ba ta ga abin kishi ba. In ban da malam ɗin me take da shi a gidan ba ɗa bare jika. Baba ya ce, Tabawa na san kina haƙuri da yayar nan taki. Don Allah ki ci gaba da yi kin ji. Kin san halinta da kishin jaraba. Ko me take yi yanzu kuma oho. Tabawa ta yi dariya ta ce, hmm malam kenan. Gani take har yanzu ina da sauran ƙuruciya shi ya sa take. Ban da abinta ina ma abin yake. Baba ya ɓantari goronsa ya ce, ke dai bari kin san dai har yanzu da saurana ko? Namiji ai ba ya daina haihuwa sai dai kawai a bari saboda zuri'a sun taru. Gaba ɗaya suka sa dariya. Dariyar da ta ƙara ƙular da Inna Gaje. Sai da Baba ya ga Tabawan ta ware sannan ya ce, duba min ruwan in samu in fita kafin su Aminu su dawo. Kai masa banɗaki ta yi ta sanya masa kujera da kwandonsa na wanka ta ce, na kai malam. Baba ya dogaro sandarsa ya nufi bayi. Inna Gaje ta ce, ke dai Tabawa an ji kunya. Wai wannan tanƙwareren mutumin kike yi wa? Tabawa ta yi dariya ta ce, to ai yaya dole in ji da shi, tunda mijina ne. Ki daina min irin haka don Allah. Shi ya sa wani lokacin ba na so Azizan Baba ta fita a gidan nan. Na san ganin idonta kina iya bakin ƙoƙarinki. Inna Gaje ta ce, ki dai dinga tausaya masa don ba shi da ƙarfi. Kullum shi ne ciwon ciki, Kwankwaso don jaraba sama da shekara 30 da auro ki, amma kin ƙi ƙoshi sai ka ce wani sakamako kike bayarwa. Sanin goranta mata haihuwa ta yi ya sa Tabawa fashewa da kuka. Ta nufi ɗaki tana ta kuka.
Inna Gaje ta ji daɗi don ta rama baƙin cikin da suka cusa mata ɗazu da suke dariya ita da Malam a ɗaki. Duk da ta san ba wata tsiya Baba yake yi da su ba, amma kishin nan ya ƙi barin zuciyarta. Ganin Tabawa ta fi ta ƙuruciya sai ta yi ta zargi. Sai da Baba ya fito ta kintsa ya sa turarensa sannan ya fito yana faɗin, "To ni zan tafi, me za a kawo muku?" Baba Tabawa ta share hawayenta ta fito da fara'a ta ce, "Na ga su Siyama na son fura, a kawo kindirmo da sabuwar fura. Sannan a siyo min naman shanuwa a yi musu shinkafa irin tasu. A kawo min wannan ganyen mai kama da kankana, yawwa ya ma sunan shi kabeji ko?" Baba ya ce, "Na gane, duk zan sa yaro ya kawo, don Allah kar ki ƙara kuka." "Kuka kuma Malam, ni kam ban yi kuka ba." Girgiza kai kawai Baba ya yi ya ce, "Tun kina 'yar haka nake tare da ke Tabawa, babu abin da ban karanta naki ba. Na san kina haƙuri, don Allah ki ci gaba da yi kin ji, Allah ya yi miki albarka. Amin, a dawo lafiya. Inna Gaje ma ta fito ta ce a dawo lafiya. Tabawa ta ci gaba da aikinta. Can kuma sai Inna Gajen ta fito ta kama mata kamar yadda suke yi. Baba Tabawa ta ce, "Yaya ni fa ina ga da Aziza za ta yi hankali da mun bar ta ta bi Alhaji birni." Inna Gaje ta ce, "Hum, Tabawa kenan. Kin manta wace ce Hadiza, ba ta ƙaunar mu. Ya za a yi in ɗauki jikata in ba ta, Allah ya kyauta." Baba Tabawa ta ce, "Yanzu shi kenan mun sallama mata Alhaji? Ni kam gaskiya ba zai yiwu ba, kin ga fa ba ma samun zuwa. Kuma shi ma bai zuwa sosai, sai dai kullum ya kira salular nan. Ni da ɗana ne dole ya dawo nan wallahi." Inna Gaje ta harare ta, "I, saboda kina baƙin ciki Allah ya wadata ɗana ko? Daman ke ba a wanyewa da ke lafiya. Abin kuma ya bar kaina ya koma kan ɗansu ko?" Tabawa ta ce, "Allah ya ba ki haƙuri yaya. Ni dai daman shawara ce. To ba na so, ki riƙe tsugudidinki." Ta sakar mata aikinta ta koma ɗakinta. Haka suke yau a yi daɗi gobe a yi tsiya. In dai Tabawa ta karɓi girki, shi kenan Inna Gaje ta dinga jin haushinta kenan. Azizan Baba na fita ta nufi bakin kan labi, inda yawancin yaran da ba sa zuwa makaranta suka fi zama can domin yin wasa. Sahara ta fi yawa a wajejen. Su A'in Baba Mai Kalwa da Haule suna kan yashin kowa yana wasa da shi cikin nishaɗi. Aziza na gano su ta washe baki ta ce, "Ahe kuna nan. Kai Saminu da Allah matsa daga cikin mata, banza kawai." Yaron da ta kira da Saminu ya ce, "Ba za a matsa ɗin ba, daga zuwanki za ki kama ni da tsokana. Bantan ubanka." Aziza ta cakumi rigar Saminu ta keta. Nan faɗa ya kaure a tsakaninsu. Saminu ya yaga mata tata rigar. Ai da Haule ta daka tsalle suna musu waƙar ku casu arna ku casu, ku casu ba mai raba ku. Aziza ta yi nasarar kayar da Saminu ta hau shi da duka da naushi. Da yake namiji ne shi ma ya dinga ramawa a hakan. Su A'i suka je suka ce, "Ku tsaya, ku tsaya, gaskiya kai Saminu an cuce ka." Aziza ta ɗaga shi tana haki gami da zagin Saminu. Ƙasa Haule ta ɗebo hagu da dama ta ce, "Saminu ga ta tsiya ga ta arziki." Ta nuna ta tsiya da ke hannun hagu ta nuna ta arziki da ke hannun dama. Saminu ya zubar da ta tsiya. Ta koma kan Aziza ta nuna mata ta tsiya da ta arziki. Ta zubar da ta tsiya. Haule ta yi wa Aziza raɗa a kunne. Kai Aziza ta girgiza. Aka kuma kaurewa da sabon faɗa. Shammatar Saminu ta yi ta janyo ƙafarsa tim ta yar da shi a ƙasa. Ta kama mafitsararsa ta dinga murɗewa. Kuka Saminu ya sa yana ihu zai mutu. Ganin haka ya sa su Haule murna sannan suka raba faɗan. Saminu yana kwance yana ta kuka ya riƙe mafitsararsa. Su Haule suka ce, "Taso mu gudu." Aziza ta kafe, "Babu inda zan je, uban wani ne ya ce ya taƙale ni?" Malam Gambo mai rini ne ya zo wucewa don rana ta take, kowa ya fita harkokinsa. Ya ga Saminu na kuka ga Aziza a tsaye tana ta bala'i. "Kai kai kai, me yake faruwa?" Haule da ta fi su girma da wayo ta ce, "Faɗa aka yi." Kama yaron ya yi yana ɗago shi gami da karkaɗe masa jikinsa, yana masa sannu. Saminu ya ce, "Ta cire min abin fitsarina." Wani mugun bugu zuciyar Gambo ta yi, da sauri ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yana saɓula wandon yaron. Babu abin da ya same shi, su Aziza da ƙawayenta suka ɗiba a guje. Gambo ya dinga faɗa yana faɗin me ya kai shi cikin mata. Hanyar gida ya sa shi ya wuce yana yi wa Aziza fatan shiriya. Azizan Baba da take haki ta tsaya ta ce, "Amma Haule kin iya mugunta. Daman haka kike faɗa da maza?" Haule ta sheƙe da dariya ta ce, "Ke ni ma in gaya miki ji na yi."
To masu saurare.